Baba, muna godiya da samun ka kan wannan program namu wanda ake ce ma Humanitarian Conference. Baban, yi hankuri, muna son mu san su wane ne wanda suka haɗa shi wanga al'amari, wanda muna son mu sani su wane ne wanda suka organize wannan.
Wanda suka organize ne African Prince Art World. Kuma ni ne wanga leader group nan. So ni ne founder da CEO of African Prince Art World nan. So mu ne muka zo together muke yi wanga program.
Yi hankuri, suka tadu.
Okay, don shi. So mu ne muka kawo wanga program, and kuma sunan program na International Humanity Conference. Don shi ni ne CEO kuma ni kuma ne founder wannan program.
Shi me yasa kuka kirkiro wani abu haka?
Domin ga kamar yanzu duniya na kai wani lokaci mutane na zama like, yanzu the value of we being human being na yana fita kadan kadan. Don shi muna so mu bari zaman duniya sai zama abu da ke cikin rayuwarmu, sai mu bari rayuwar mutane kuma ya zama daidai. Don shi muka yi conference.
Shi yasa, yi hankuri, mutanen wani garuruka da wani garuruka suka fito?
Don shi mutane suke zuwa kuwa, wadansu sun fito Nigeria, wadansu sun fito India, wadansu sun fito Netherlands, wadansu sun fito Dubai, wadansu sun fito South Africa, da wadansu kuma suka fito Zimbabwe.
Yi hankuri, shi yasa yanzu ku me kuke da shi da za ku ba ma mutanen duniya gaba ɗaya su gan kan wanga International Humanitarian Conference ga?
Abin da muke da shi ne kamar muna so mu ɗauki program ga mu sake halin mutane, so da mutane su zama mutane, kamar mu so juna, that wanga mu zama mutane guda, so da wanga mu yi mu zama zaman lafiyar duniya. Kuma mun ga kamar 80% of the human population na ba su yi normal ba. So muna so mu ɗauki conference ga mu bari muna train yara da mutane kuma su zama normal.
Shi yasa akwai wanda suke mara maka baya cikin wanga aikin ko kuma abin da kake so ka taimake duniya da shi, akwai wanda suke mara ma baya?
Gaskiya gaskiya akwai mutane da suke wanga support na. Muna da Hausa TV da ku zama number one. Muna da Honorable Rashid Pelpuo, muna da National Commission on Culture, da kuma muna da Ghana duka.
Okay. Sai kuma menene challenges da kake face?
Challenge da nake face ni kuɗi, kuɗi ni komi, amma ba mu, ide ba kuɗi, akwai wani abu da ake ce soyayya. Don shi soyayya dai ya yi komi duka.
Shi yasa ka fi yarda da soyayya ko?
Yes.
Kuma na ji ana kiran ka wai da suna African Prince. Me yasa aka sama wannan suna?
Abu da ba aka sa mini wannan suna ne, babana sarki ne. Shine Sarkin Musawa Yeji.
Oh, wow.
Don shi da ya zo haka na, don ana kira ni Prince ne, na ce shi da bari in kara Africa, shi ya zama African Prince.
Mun gode sosai, mun da samun ka sosai. Yanzu muna neman ka gwada da mutane wane ne kai?
Ni Dr. Wahid ne. Ina da doctorate in humanity. Ina da doctorate in humanity. Kuma wanga ni aikina ne ya ta make sure kamar mutane su zama mutane, so that the value of we being human being na bai escape mu kura.
Mun gode sosai da samun ka. Jama'a yanzu, shi jama'a kun ji yanda Alam African Prince irin maganganun da ya yi kan wanga kuma International Humanitarian Conference ga da da yi. Jama'a, ku yi ƙoƙari ku zo, in ya so ku zo kuma ku zo ku ji, ku ga irin yadda mutane suka fito ƙasashe daban-daban kan wanga program. Shi wanga bawan Allah African Prince, Allah ya taimaka mai. Kuma yi hankuri, lokaci da fara wannan?
Saturday gano, gobe gobe gano.
Wani time?
29 September gano, kuma mun start on 9 a.m. Sai mu close around 11 p.m.
Wow, wow, wow. Mun gode sosai, African Prince. Jama'a, African Prince kenan muka yi magana da shi, ya gwada muna irin damuwan shi da irin jin daɗin shi. Har yanzu wai mutane na zuwa fitowa ƙasashe daban-daban kan wanga International Humanitarian Conference. Shi yasa muna godiya sosai. Har yanzu dai ku bi mu dai, ku zo ku yi ƙoƙari kowa ya fito a je daga wurin duka, daga wurin. Shi yasa muna expect mu ga mutane, so ku zo ku ji, so ku san inda muke ga kuma muna airport ne daga New Terminal 3 arrivals. Shi yasa jama'a, wurin yana da kyau sosai. Mun gode sosai da irin samu haka. Allah ya sa al'amari ya ci gaba cikin ƙasar mu Ghana, da kuma muna gode ma Allah da ya ba mu yau. Jama'a, ku like mu kuma ku share mu kuma ku subscribe mu kuma mun gode sosai. Thank you, bye bye, fine.